I'm sorry to say, wannan abin gaskiyar magana ya samo sula daga mulkin da ƙare na Janar Muhammadu Buhari. To akwai shawarwari da zamu ba mai girma gwamna idan ya apply ɗinsu, ba na ganin ma akwai wani buƙatur na aje a samu shugaban ƙasa, saboda ba zai canja ba. Abin da aka samu amalgamation na state 36 including FCT, ba wanda ice komai. Ba na sa ran sanadiyar maganar gwamna ƙwaya ɗaya za su canja policy su, saboda suna kallon ribar da suke generating. In za ka iya tunawa, within wata 3 da aka yi ma wannan dala wannan daraja a 1,400, ana maganar an samu riba, federal government ta samu ribar da ya kai naira biliyan 700. To idan tana samun irin wannan kuɗin, wani yare za ka mata ta gane?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Mai magana kamar ko da yaushe, Honorable Umar Jibrin Alkanawi.
To Malam Alkanawi, mai ke tafe da kai a wannan lokaci?
Wato da farko dai zan fara da taya mai girma gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf da mataimakin shi Kwamar Aminu Abdulsalamu murnar yin nasarar a kotun koli. Wato a zahirin gaskiya nasarar su, al'amarin da ya faru bai zo min da mamaki ba, saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ala inna jundullahi humul galibun. A dukkanin inda waɗansu runduna na Allah waɗanda a koda yaushe ƙoƙarin su su taimaki al'umma suke, to za ka samu su ne suke da rinjaye. Kuma akwai wa'azi mai tarin girma a nasarar Abba a kotun koli wanda yake nuna maka cewa tun da kan faɗuwar shi na farko a kotu na farko da na biyu da kuma na ƙarshe, hakan zai nuna maka su wa'ancan faɗuwan ba rashin wayo ba ne, haka kazalika nasaran ba wayo ba ne ba. Wani lamari ne na Allah, wani assignment ne da Allah ya ɗora miki shi yake so ya sauke. Basically, makasudin zuwa na wannan guri, na zo ne mu tattauna, in tattauna akan wani abin da ya shafi tattalin arziki da al'umma suke ciki. Da farko abin da ya kamata mu fara fahimta shine, za ka samu sau tari mutane suna, na samu waɗansu masallatai har tsine wa dala ake, ana ikirarin Allah ya tsine wa dala, har alƙunuti ake da sauransu. To da farko ya kamata mu gane cewa wai shin dala ne matsalar mu ko kuma nairan mu ce ta kare? A zahirin gaskiya abin da ya faru ba dala ba ne ba kaɗai matsalar mu a Najeriya. A'a, problem ɗin mu shine karyewar darajar naira. Idan ka ce dala ta tashi, idan za ka sa kaddara a ce naira 1,500 ka sayi dala, a da za ka sa misali naira 150 ko 200 ka sayi riyal, sai i zama har yanzu wannan riyal ɗin 200 ne, to sai a ce eh, dala ce kaɗai ta tashi. Idan i zama na cewa da za ka sanya naira 200 shekaru da suka wuce, naira 200 za ka sa ka sai 1000 saifa, sai i zama na cewa har yanzu wannan saifa tana nan a yanda take, za ka sa 200 na ka saya, sai a ce eh, dala ne ta tashi. Amma idan i zama na cewa dukkanin waɗannan kuɗaɗen da na lissafo su ma sun tashi, to alamu ne da yake nuna tattalin darajar naira mu ne ya faɗi, ba wai a'a dala ba ne matsalar mu.
Wai ganin abin da ya shafi abubuwan da ake siyowa wurin sarrafe-sarrafe a nan gida Najeriya, a da yawan 'yan kasuwa na cewar dala ce, dala da dala suke siyowa, shi yasa dalar ta shiga bakin talakawan Najeriya ko arewacin Najeriya.
Eh, to ita dala tana ɗaya daga cikin babban kuɗi wanda ake haɗaka da shi a kasuwar duniya. Tana ɗaya daga ciki. Duk inda ka je zaka samu exchange ɗin kuɗin da dala ake yi. To sakamakon hakan yana da alaƙa guda biyu. Akwai direct alaƙa na hauhawan kayan mu, akwai kuma indirect alaƙa. Direct alaƙa shine dukkanin wani abu da zaka je ka siyo shi daga waje, zaka tafi da dala ne. In ka tafi da dala ka siyo wannan abu, zaka zo kai kuma ka siyar da naira ne. To ita kuma naira ba ta da darajar da za ta iya covering maka cost, to shine yake kawo waɗansu abubuwan kaga tsadan nasu ya fita fiye da tunanin mutane, sai ake kallon dala. To gaskiyar magana ba dala ba ne. Da farko ita kankin kanta naira ya kamata mu duba wai ma meye ya karya naira. Shin policy ɗinmu ne ko kuma a'a ita dalan haka? A'a, akwai dalili. Abubuwan da suka karya darajar kuɗi a ko ina abubuwa ne ƙwaya uku zuwa huɗu. Na farko akwai abin da ake kira macroeconomic policy. Wani irin policy kuke applying ma kuɗinku? Abu wannan ya haɗa da akwai abin da muke kira GNP, akwai abin da muke kira GDP. GDP shine me kuke iya producing ku fitar ƙasar waje ku kawo wannan dala, tunda da ita ne ake haɗakar kasuwanci. Yanzu misali mu ɗauki abin da ya shafi man fetur. Za ka ɗauki man fetur, za mu ɗauki ganga miliyan kaza mu fitar da shi ƙasar waje, za a biya da naira ne. Idan aka biya wannan kuɗin da naira, sai mu making comparison da total expenditure ɗinmu na abubuwan da muke siyowa da naira. Wannan kuɗin da aka fitar da shi aka kawo wannan man, in a ce za a ɗauko shi kamar yadda ake yi a da, a sanya shi a central bank, central bank ta releasing ma ƙananan bankuna, ta sa ɗan ƙaramin interest da ƙaramin interest da take sawa kamar kowane lokaci. So definitely wannan hauhawan da lalacewar naira ba zai faru ba.
I'm sorry to say, wannan abin gaskiyar magana ya samo sula daga mulkin da ƙare na Janar Muhammadu Buhari. Suna daga cikin basic foundation na karya darajar naira. Dalili ko shine, a lokacin Janar Muhammadu Buhari, idan aka fita da man, za a shigo da dala. In aka shigo da ita da dola, za a zo a stocking ɗin shi a central bank. Maimakon central bank ta ɗauka ta ba ƙananun bankuna kamar yadda ta saba, sai ta ɗauki wannan kuɗin sai a ba waɗansu shafa da mai, waɗansu muƙarrabai, sai ya zama su ne suke cinikin wannan dalar ta bayan fage. To idan ka kalli policy da kyau, sai ka ga a'a, shi wannan da ikawo ya ce a'a, a sa a central bank ɗin amma a mata daraja, sai ka kalli kamar nashi kusan ya fi na wa'ancan baya, saboda na baya aljihun wani zai shiga, wannan kuma aljihun federal government ɗin zai fita, amma ta wata fuska da muke kira capitalism. Shi kuma capitalism, da farko in aka ce wani is a capitalist, ana nufin as individual kenan, ana nufin mutum ne wanda zai iya yin dukkanin wani abu domin ya tabbatar da cewa ya samarwa da kanshi kuɗin shiga.
Ba ka gani wannan shine a iya cewa kaso 90 cikin halayen 'yan siyasan da ke Najeriya wanda ya sa shi ya sa dalar suke riƙe ta iya wurinsa, ba sa fito da ita ta yawo tsakanin 'yan kasuwa?
To ai kuma idan i zamana haka, ba kuma suna taimakon ƙasar ba ne, ba kuma suna taimakon kansu ba ne ba. Kuma suna ƙara karya darajar kuɗin ƙasar ne. Yanzu mu baka, bari mu ɗauki misali kamar yadda na gaya maka, aka ce capitalist, shi capitalist zai yi aiki ya samar da kanshi kuɗi. Amma kuma in aka ce shi ire-iren wa'annan mutanen su ne suka samu nasara, su ne misali a ce a hate suke jagoranta ƙasa, to wannan capitalism ɗin za su applying ɗin shi a economy na ƙasa ne. Ko ma ne kuɗin ya shigo ƙasar ba tare da duba illar da hakan zai iya haifarwa ba. Yanzu misali, idan za ka ɗauki wannan wayar ka siyo ta ₦100, sai ka applying capitalism kamar yadda abin da ya faru, aka ɗauki dala aka ce bari a mata kuɗi a farashin duniya. Sai aka mata kuɗi, aka ce to ita wannan naira taku an mata daraja akan naira 1,100, $1 is equivalent to 1,400 da wani abu a matsayin ancillary rate ne kita kenan. To akwai abin da ake kira lack of confidence in stock exchange rate, ka gane ko? Zan baka misali da wani dan Afirka da ya taba zuwa zai je zai karanci abin da ya shafi tattalin arziki a ƙasar London, a Liverpool. Da ya je zai karanci wannan abin, sai shekara ɗaya, shekara biyu, he's almost toward the ending na abin da yake so ya karanta, bai ji an yi magana tattalin arzikin Afirka ba. Sai ya tambayi lecturer ya ce, "Ranka ya daɗe, ni daga Afirka nake, kuma na zo ne domin in samu ilimin haɓaka tattalin arziki, in je in taimaki yankina da shi." Sai ya ce mishi, "Ai ku Afirka ba ku da economy." Sai ce, "Ah, mu Afirka ba mu da economy?" Sai ya tambaye shi ya ce, "To bari in baka misali, nawa ne highest kuɗin ƙasar ku?" Misali, sai ya ɗauko ₦1,000 bashi. Sai ce, "Mu kuma highest ɗin kuɗin ƙasar mu ₦100 ne." Sai ɗauko $100 kenan, sorry. Sai ɗauko wannan $100 ya bashi. Sai ce, "Yanzu ka yadda in baka wannan $100 ɗin ka bani 1000 ɗinka?" Sai ce, "A, na yadda." Ya karɓa yana murna, yana ganin shi ya samu abin da yake so. Sai je ya ci gaba da shan shayin shi. Sai ka tambaye shi ya ce, "Ranka ya baka bani amsa ba?" Ya ce, "Ai na baka amsa." Ya ce, "Kamar ya ka bani amsa?" Ya ce, "Na baka ₦100, ka ban ₦1,000, ka nuna baka da confidence akan kuɗin ku. To mu ba mu da confidence akan kuɗin mu. Duk kuɗin da aka ɗauka aka ce okay, dala naira kaza za ku sayi, sai mu ce okay, to mun ɗauka." Ko basic problem ɗin shine mun karya GDP mu. Har yanzu mu Najeriya ba ma iya produce ɗin wani tangible abu wanda zai sourcing mana dola ta shigo mana.
Wai ban katse ka ba, kafin mu je ga misali mafita game da halin da ake ciki na karyewar naira ko kuma tashin dala.
Na'am.
Wani sai ya ce a ɓangaren abin da ya shafi gwagwarmayar siyasa iya fi sanin ka. Wannan wani ƙwarƙwarar bincike kai game da tashi da saukar kuɗaɗe a Najeriya ko kware dama a fagen kake?
Fagen karatu na ne, abu ne wanda na karanta, na karanci economic ne, so definitely zai zama ina da idanu akan wannan harkar.
Na'am. To yanzu menene mafita kenan, musamman duba da talakawa na ƙasa wanda suke zuwa su sayi shinkafa kwano ɗaya, kwano biyu a irin ƙananan kasuwa, su suka fi shiga wani ne ko wani hali a Najeriya?
Tunda fagen karatu na ne. Wato babban mafitar, idan aka ce waɗansu mutane na jerin mutanen da na yanko su ne suke shugabantar ƙasa, su suna fara duba maslahar kansu. Maslahar kansu in the sense of nawa ne za su generate as revenue. Yanzu misali, mun sai da barrel na mai, zan baka misali, kaddara ce mun sai da shi $1, misali nake baka. $1 nan tana darajar ₦750 misali a kuɗin naira. Sai aka ce yau an mai da dollar ta zama ₦1,450. Ka gane? To idan muka sai da wannan one barrel din, za mu karɓi 1,450 ne. Kaddara a ce expenditure naka na 1,000 ne, za ka spending 1,000 har kana da rarar 400 da wani abu. To su wa'annan wa'anda suke wannan head din ba za su taɓa yadda abin ya sauka ba. Shi yasa na ji mai girma gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf ya yi ƙuduri na ganin shugaban ƙasa akan abin da ya shafi halin da al'umma suke ciki.
To akwai shawarwari da zamu ba mai girma gwamna idan ya apply ɗinsu. Ba na ganin ma akwai wani buƙatur na aje a samu shugaban ƙasa, saboda ba zai canja ba. Abin da aka samu amalgamation na state 36 including FCT, ba wanda ice komai. Ba na sa ran sanadiyar maganar gwamna ƙwaya ɗaya za su canja policy su, saboda suna kallon ribar da suke generating. In za ka iya tunawa, within wata 3 da aka yi ma wannan dala wannan daraja a 1400, ana maganar an samu riba, federal government ta samu ribar da ya kai naira biliyan 700. To idan tana samun irin wannan kuɗin, wani yare za ka mata ta gane? To sai dai mu sako abin mai a namu na gida, yaya za mu
Sannan sai dai talaka kenan ya ci gaba da wayyo, ana ci gaba da tsitsi, ana yin
Talaka ba zai ci gaba da wayyo ba, saboda kamar magana da na maka na GDP, GNP da ake magana, ba wai a federal government ake processing ɗinsu ko kuma ake samar da su ba, abubuwa ne daga jihohi suke tashi. In aka ce GDP, banda wancan da yake asalin main GDP namu na petroleum, akwai abubuwan da yake na kamfaninnika na gida. Idan ya zamana akwai waɗansu kamfanuka da suke iya produce wani abu in large quantity to the level da za to the extent da zamu iya fitar da shi ƙasar waje, za mu iya samun source of income na dollar. To a sakamakon wannan, mu dawo abin da ya faru.
Shawarar da kace yau zaka ba gwamnan Kano.
Yawa, mu dawo abin da ya faru a da. Basically kafin zuwan man fetur, muna da dalar gyaɗa a Kano, akwai harka ta auduga. Shin an daina sa kayan ne? Shin an daina processing ɗin gyaɗa a yi man kulin da ita ne? Shin har yanzu ba a fita? To me zai hana mu dawo da wa'annan abubuwan in ana magana ta sector ta agriculture?
Filayen noman ne duk 'yan siyasa, gwamnatoci daban-daban sun yayyanke su, an mai da su wurare daban-daban na amfanin al'umma.
Jeji na da faɗi a Kano. Kano ba wasa ba. Kano tana da girman gaske. Yanzu bari in baka misali ƙwaya ɗaya. Mu ɗauki dajin Falgore. Akwai problem da yake faruwa na insecurity. Akwai base, wannan army base da ake a gurin, wanda shi kan shi na daga cikin abin da ya taimaka wajen rage wannan problem ɗin. To yanzu da za mu utilizing ɗin wannan jejin, akwai abin da ake kira crop rotation. Mu ɗauke shi left and right. Idan muka ɗauki wannan gefen, aka ciccire bishiyoyi, aka zo aka yi manya-manyan gonaki, kaddara a ce mu duba mu ga me zai yi a wannan gurin. A serious ne, kamar yadda kake magana koke da talakawa suke yi, rashin shinkafa, rashin masara da sauransu, sai a noma waɗannan abubuwan. Idan aka ce wa bana misali an shuka cereals a nan gefen, can tsallaken kuma sai mai da shi ya zama animal production. Idan aka yi animal production a wannan baɗi, sai a dawo da animal ɗin nan gefen, su kuma crop ɗin a yi shi a can. Shi wancan animal da suka zauna a can gurin suna producing ma gurin fertilizer. Shi kuma wannan crop da idanun gurin shi ma ya samu abin da yake so. Sai kaga ana samun komai in abundance. Ai duk kukan da kaji ana yi, production din farming activities din ne ake yin shi to the lower level. Abin da ya shafi agriculture kenan. Mu ɗauki NADA misali. Hukumar NADA, in a ce za ta yi abubuwan da suke gabanta, tana ƙarƙashin Commissioner of Agriculture ne. Duk da na ji abin da gwamna ya faɗa, ya kira ga kowane commissioner ya kawo abubuwan da suka yi na ci gaba. Kuma daga cikin manya-manyan abubuwan da ya kamata a focusing a kai, kadira a ce misali NADA, in zan iya tunawa, an kawo abubuwa an rarraba ƙarshen ta. Ni to me wannan ba achievement ba ne ba na NADA, saboda NADA, idan abin da ake nufi da NADA, Agricultural Development Project, ya za a ki kirkiri wani abu wanda yake sabo, wanda da ba a yin shi a ƙasa? Yanzu misali, majority na seed da muke amfani da shi a Najeriya ana importing ɗinsu da ƙasar waje, ana ɗaukar dala ne a je a siyo. Sai NADA ta kirkiri waɗansu improved variety na seed, ya zama tana iya producing ma Najeriya da waɗansu ƙasashen Afirka. Da wannan kaɗai zai curtailing ɗin matsalar fita da dala. Zai zama Kano
Oye, ba ka gani akwai wasu manyan ayyuka da yawancin gwamnatocin ke yi, musamman na Kano, da yasa suke barin harkar noman a baya, musamman abin da ya shafi tituna da kuma bunƙasa kasuwanci da ake a cikin gari da gine-ginen makarantu da sauransu?
Titi da bunƙasa titi abubuwa ne na ci gaba, abubuwa ne da suke attracting ɗin idanu na foreign investors. To idan muka kalli wannan, shukuran lafaharan mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, muna godiya akan wannan. Amma kuma sanya wa'annan abubuwa, saboda muna magana ne akan basic problem ɗin da yake al'umma suke kuka da shi a yanzu. Basic problem ɗin shine hauhawar kayayyaki. To idan kuma muka yi amfani da wannan sector na agriculture, ina mai tabbatar maka abu ne da zai samu sauƙi, kuma zai samu mana da kuɗin shiga na dola, wanda sakamakon shigowar dalar nan, wannan dola za a ɗauka a bawa su 'yan kasuwannin da kake magana, su koma su je su siyo kaya da sauƙi, sakamakon sun samu dola a farashi mai sauƙi. In suka kawo wannan kayan su zo da shi a Najeriya, a Kano, su siya da shi da sauƙi. To in za su yi haka, sai ka ga waɗansu state state na jihohi ma sun mai da Kanan ta ƙara zama ita ce uwa wadda take producing musu kayayyaki, saboda me? Ana samun abubuwa da sauƙi.
To yanzu wasu dabaru kenan talaka ya kamata ya yi wurin ci gaba da rayuwa a wannan hali da ake ciki na rai kwakwai mutu kwakwai?
A wannan hali da ake ciki, babban mai taimakawa dai, kamar yadda na gaya maka dai, still shine gwamna. Idan aka yi wannan, aka samu production na abin da ya shafi farming in abundance, akwai abin da ya shafi sector na mining.
Abin da ya shafi mining, duk da cewa mun san idanu ne na federal government, amma akwai waɗansu policy da ita state government za ta iya applying ta ƙarƙashin commissioner na mineral resources da yake jiha. Menene za ta iya applying? Za ta iya creating wani cadastre na mining ƙatoto, wanda dukkan wani abu da aka noma, dukkan wani abu da aka mining ɗin shi a jihar mu ta Kano. Kar ka manta A jihar Kano, eh, abin da aka haƙo shi.
Da aka haƙo shi.
Kar ka manta, a jihar Kano muna da gold, a jihar Kano muna da tin, a jihar Kano muna da columbite, a jihar Kano muna da tantalite da sauran ma'adanai masu tarin yawa inda ake fitar da su a ka dawo da kuɗi in dollar.
Ƙasar Kano akwai inda ake haƙa a samu gold dama?
Ƙwaƙwari kuwa, akwai gurare irin su Riruwe ne su local. Zan iya mai tabbatar maka da cewa a local government da muke da su guda 44, kowane guri akwai specific wani abu da suke da shi na mineral resources. Ina ganin ina da map ɗin a yanzu haka a tattare da ni. So in akwai wannan, mun san cewa abu ne da federal government take sanya ido akai, abu ne da yake ƙarƙashin federal government, amma state government tana da say akan abin da ake producing a jihar ta. Za ta iya applying tax, misali, okay, duk abin da kuka fitar anan mun sa tax kaza, idan za ku fitar da shi waje ne tax din sai ya fi yawa. Idan kuma za ku siyar a cikin jihar Kano ne, ku siyar ma gwamnati, misali a kirkiri wani section, sector wanda zai dinga karɓar wani abu yana fitar da shi domin a samu dala da za a shigo da shi a bama 'yan kasuwanni, sai su kuma a basu a subsidized rate. Za ka samu majority dama dukkanin ɗan kasuwa babban burin shi shine ya samu mai maximum profit. Sai kaga an siyar, ita kuma federal government ta fita, state government ta fita da shi, ta dawo da kuɗi in dollar, ta ɗauki dollar nan ta ba wa 'yan kasuwa, sun je sun siyo kaya cikin sauƙi. Abin da ya shafi mining kenan. Akwai abin da ya shafi sport. Sau tari idan ana magana sport, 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 mutane suna focusing akan cewa a ɗauki kuɗi a ba Kano Pillars a je su ce ƙwallo. Ba shi ba ne sport. A sport akwai ƙasashen da suka ci gaba. Yanzu ka ɗauki misali Spain. Ɗaya daga cikin basic source of income ɗin Spain, ball yana ciki. Ka ɗauki Ingila, ball yana ciki. Yanzu na ga ƙasashen Laraba ma sun fara ɗaukar abun da muhimmanci. To idan muka ɗauki abun a matakin jiha, ya mana cewa an creating ɗin waɗansu managers waɗanda za su dinga fita da players ɗinmu, suna zuwa suna sai da su a ƙasashen waje, suna dawo da kuɗi in dollar, additional source of dollar zai zama yana Kano tana samu.
Lokacin namu ya taho gangara. Yanzu misali waɗannan abubuwa da ka faɗa a iya cewa kamar wasu matakai ne da za su ɗan ɗauki tsawon lokaci kafin a ce an kammala su kuma an fara amfana su a jihar Kano. Yanzu a matakin ƙasa-ƙasa, babu wani abu da kake gani za a yi da talaka zai ɗan fara sararawa a jihar Kano?
Duk economic na duniya, in har ana so a improving ɗin shi ya zama economic, ana fara yin shi ne serially, ba abu ne ba da ake farawa yau gobe a ƙare. Ka ɗauki misalin China, shekara nawa suke kafin su improving ɗin economic ɗinsu? Da China, yuan ɗin China ana siyan shi naira 20 da kaza. Yau China yuan ɗinsu 250 da wani abu idan kana so ka siye shi da kuɗin Najeriya. Ka ɗauki Ghana cedi, a yau Ghana cedi idan kana so ka siye shi sai ka siye shi 100 da wani abu. Su ma duka sun shiga wannan tasku ɗin na wani ɗan lokaci, daga baya kuma suka zo suka zama yadda suka zama. Babban basic abin da za a yi shine ya zama cewa akwai continuity. Wane ya gama kaza ya tsaya a matsayin abin da ya shafi economic, wane da ya zo sai ya dora akai.
Ga 'yan siyasa kenan.
In aka haka serially za a yi nasara. Amma na san sau tari idan ka ji an ce me za a wa talaka, me za a wa talaka, mutane suna yunkurin a ɗauki abinci, a ɗau shinkafa a raba wa talaka. Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin basic abin da yake causing ɗin inflation na tsadar kayayyaki. Duk inda aka ce akwai production, akwai 'yan kasuwa guda biyu. Talaka zai zo ya sai kaza, mudu kaza, gwamnati za ta zo ta sai buhuna kaza. Farashin da gwamnati take bayarwa yana wuce farashin da talaka yake bayarwa. To bai yiwuwa kai kuma manomi ka noma abinka kana neman riba, ga wanda zai siya shi in bulk da yawa kuma ya baka kuɗin ka cash, kuɗi mai yawa, babu yanda za ka siyo da na ƙasa. Saboda haka ita kankin kanta gwamnati ta wannan fuskar da kuke kallo a matsayin taimakon talaka yana daga cikin dalilin da yake sa kayan abinci suke ƙara hawa, saboda akwai competition, gwamnati na nema, talaka na nema. Shi kuma manomi ya fi so siyo wa gwamnati saboda ita za ta siya da kyau kuma za ta siya kuɗi da yawa.
Jihar Kano.
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, mu ƙara ɗa'a ga wannan gwamnati saboda gwamnati ce wacce take da kyakkyawan manufa ga al'umma. Sai kuma saƙona na ƙarshe ga shi kankin kashi mai girma His Excellency Abba Kabir Yusuf. Saƙo ne da zan yi on behalf of sauran jihohin Najeriya guda 36, saboda shi mutum ne cikakken halastaccen ɗan Kwankwasiya, ko ma an ce kalifan jagoran mu His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso. To akwai koke da dama daga jagorori ɗan Kwankwasiya da suke wajen Kano, sauran state state, waɗanda suka yi gwagwarmaya, suke kan gwagwarmaya sakamakon soyayya su da ƙaunarsu da mai gidanmu His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso. Allah bai ba mu nasara shugaban ƙasa His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa ba. To wayannan mutanen kar a bar su su wafanta, a musu koda SA ne mara albashi, a duba waɗansu jagorori cikin su, a ɗauko su, ya zamana cewa ana waɗansu activities da su a nan jihar Kano, za su fahimci cewa okay, idan yanzu muna da jiha ɗaya abubuwa na Kwankwasiya yana faruwa haka, to ya kake gani in muna da jiha biyar, jiha shida? Ya kake gani idan His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa? Ya kaga ya zama an ƙara musu ƙarfin gwiwa, an nuna musu cewa in dai kai tafiyar Kwankwasiya kake, to tafiyar Kwankwasiya ba za ta taɓa wafantar da kai ba.